Wannan shine abun da ya fi alkhairi, shine mafi kyawun ta'awili. Ya cancanta ga shugabannin musulmi a cikin musulmi ɗa'a ta mutane na su yi riko da wannan asali guda biyu a cikin rayuwar al'umma ta aƙidarsu da ɗabi'unsu da shari'arsu. Bai halatta ba ga shugabanni da kuma a bai halatta ba alkhuruju alal a'imma, ay ma shugabanni tawaye, wala munabazatihim, ko kuma watsi da su daga sashen talakawa. Nan malam yakun minhu kufrun bawahan, in dai ba mu ga kafirci bayyananne ba wanda ya bayyana ga mutane, to nan wurin dole a yi masu tawaye. Amma in dai ba haka ba, wajibi ne mu yi da'a da biyayya ga shugabanninmu. Za mu ga rashin mutunta shugabanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mana matsaloli da dama gaske. Shi malam ya ce fal mujtama'ul muslim almutamassiku bil asalaini, shi mujtama al'umma ta musulma wanda ke riƙe da wannan asali biyu, littafin Allah da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu isko laƙetala, babu yaƙi, wala muharabata ko yaƙe-yaƙe, wala udwan ko kuma tsallake iyaka, wala abath ko wasa bis salahi da makami, wala bil aqwali ko ma da zantuttuka, wala udwana bainal muslimin, ba a samun ƙiyayya tsakanin musulmi junan. Qaulihi ta'ala, shine wanda zancen Allah madaukakin sarki yake faɗa game da ulul amri, wanda in makkannahum fil ard, in mun ba su dama a bisa bayan ƙasa, za su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi horo da abu mai kyau, su yi hani daga mugun aiki. Walillahi aqibatul umur, aqiba ta al'amurra ga Allah take. Yana daga wajibin shugabanni a cikin al'umma ta musulmi, bi hukumi wilayatihim, bisa ga shugabancin da Allah ya ba su, an yi haƙƙi ƙuli kulli man yuqimu tahta sultanihim al'amna, su tabbatar da duk wanda a ƙarƙashin su, to sun tabbatar da sun bashi tsaro, ala nafsihi, ya ji yana da natsuwa, wa irdihi, da mutuncinsa, wa malihi, da dukiyar shi, minal muwatinina wa minal muqimin, tun daga 'yan ƙasa har zuwa waɗanda baƙi ne. A taƙaice dai 'yan uwa, wannan takarda ta malam, bayan da ya ambaci mushkiloli masu yawan gaske, ya ɗan yawaita, ya faɗaɗa wajen tsaro don hangen cewa yanzu ba mu da wata mushkila da ke kawo mana cikas a wannan yanki irin matsalar tsaro. Tattalin arzikinmu ta karya shi, ibadodinmu yanzu masallatai da dama na Juma'a sun koma Kongo, babu kowa cikinsu, an wace an bar su. Mutane mawadata sun koma talakawa, mata masu mazaizai sun koma jaurawa, 'ya'ya sun koma marayu. Al'amura dai ga sunan, la haula wala quwwata illa billah. To kusan wa'annan dai mushkiloli, abinda ake so ga malami mai tafsiri cikin hikima ya ga yaya za a yi ya faɗakar da al'umma kan wannan matsalolin, ya kasance tafsirinmu na bana zai kasance wata hanya wadda za mu yi ƙoƙarin magance ma al'ummar mu matsalarta. Domin fa idan ya kasance malamai waɗanda za su karantar suna da abun da suka sa wa gaba, shikenan. Shi yasa wajen karantarwa za a ga ana son sai an yi planning, wato mai karantarwa sai ya tsara me nake so in karantar yau, in ni gano mi zan karantar, suwa zan karantar, yaya zan yi in karantar da su su gane. To duka idan mutum ya yi wannan tattalin, to sai ya zama da ƙarshe an ci nasara. To abin da wannan takardar take fata, masu tafsiri bana su ɗauki tafsirin su, za su yi ƙoƙarin magance matsala al'ummar su ne, ba za su yi ƙoƙarin ƙara rikita matsalolin ba. Ko mutum ya zo yana karantar da mutane, ka ɗauko masu wata matsala wadda ba matsalar su ba ce, ka kawo wani rikici wanda bai shahe su ba, a ce shi za ka karantar da su. A'a, garin da kake, al'ummar ka da kake, mi ke damun su, mi ya kamata a fahimtar da su a kai ne, sai ka tsaya ka yi wannan. Duk inda ka je ga wuri, akwai abin da ya dace da wurin. Na yi bayanin mukan je wa'azi da malam sadda akwai zaman lafiya a ƙauyuka. Mun je wani gari za mu yi wa'azi, malam ya fara, babu wanda ya hito mutanen garin, saboda malaman zaure ne, su yi karatu sosai. Ai kawai sai ya canja, Ya koma a jawo muƙama, a jawo ashariya, wallahi malam, kamin ka ce mi sai ga ana ta hitowa. Don haka dole sai ka kalli mutanen ka, miye matsalar su. Idan kuma zaka zo ne ka yi wa'azi kawai, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kai baka damu da gano al'ummar ka ba, to sai ya zama an yi ba a cimma manufar da ake so a yi ba. Kuma na yi bayanin tafsirin nan da ake yi, su mutane ba sun zo ba ne don su koyi tafsiri wurinka, a'a, sun zo ne su samu shari'a. Ya za a yi ka shiryar da su ga matsalolinsu? Don haka sai mu yi iyakan mu ganin cewa mun ba da tamu gudunmuwa wajen ganin cewa mun fitar da al'ummarmu daga cikin matsalolin da suke ciki. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, su malam da suka yi tafiya, Allah mai da su lafiya. Ina ba da haƙuri ga 'yan uwa wadda kuka haɗu da takardar ganan, ni ma nan ne haɗu da ita. Illa dai kawai kar a ce an bar takarda haka nan, sai zama an gabatar da ita. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin hikimarsa da baiwarsa ya haɗa mu a wannan farfajiya domin sauraron waɗannan maƙaloli da malamai suka gabatar. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗayansu. Na biyu, muna godiya ga su kansu 'yan uwa da muka gayyato a wurare daban-daban, suka baro duk hidimar da ke gabansu domin zuwa halartar wannan taro. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa cikin aminci. Sannan muna godiya ta musamman ga wani ɗan uwa wanda kusan duk waga hidima da muka yi, mun yi irin wannan a zone ɗin Ƙauran Namoda, ina ganin ranar Alhamis ne ko? Kuma muka zo zone ɗin Talatan Mafara ranar Litinin da ta wuce muka yi. Wannan shi zone na ƙarshe. Wannan ɗan uwa muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Kusan shi ya tallafa mana da abin da muka gudanar da wa'annan ainihin mu'amala ko wa'annan muhadarori, shine Zannan Bungudu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah ya san buƙatocin da yake a kan su, waɗanda yake da buƙata ga Allah, Allah maɗaukakin sarki ya biya mashi na alkhairi. Waɗanda suke ba na alkhairi ba, Allah ya canza mashi ya maida mashi abin da ya alkhairi. Sannan ba za mu gushe muna godiya ga musamman su EXCO ba, wanda da su muke ta wannan faɗi tashi wajen mu ga mun bayar da wannan amana da aka aza mana. A ƙarshe ina wa kowa fatan alkhairi, yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa cikin iyalin cikin lafiya. Sannan duk wanda ya taso ya halarci wannan wurin, akwai ɗan abin da za a bashi na mota. Za a ba duk wanda ya zo wannan wurin ₦10,000 domin ya hau mota ya koma zuwa gida. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Za ka zama bilis da ke ga hannunmu, za a kira ɗaya bayan ɗaya, local government bayan local government, a ba kowa abin da ainihin aka ambata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jawabin ciyaman na wannan kwamitin kenan, inda ya gabatar da godiya ga malaman da suka baro hidimominsu suka zo suka gabatar muna da wannan muhadarorin. Allah ya saka da alkhairi. Hakanan kuma yan uwa da suka taso daga wurare daban-daban, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar da ya faɗa, insha Allah da mun gama kowa ya tsaya ya karɓi kuɗin mota ɗin shi na zuwa gida. Da fatar Allah mai da kowa gidansa lafiya, ya ba mu ikon umfana da abun da muka saurara. Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya. Insha Allah zan kira Malam Habibu Liman Tsafe domin ya rufe mana da addu'a.
على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Duk abubuwan da aka ambata, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya karɓi dukkan wannan ibada da kuma addu'o'in da aka yi. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Su wannan shugabanni da suka haɗa wannan alkhairi, muna roƙon Allah ya sanya musu a cikin mizani Allah ya saka mu kowa da alkhairi. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.